بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Laraba, 10 ga watan Rabi'in al'awwal, 10 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1434, daidai da 19 ga watan Fabrairu, shekara ta 2013. A ci gaba da karatun littafin Ahkamul Jana'iz, Dirasatun Fiqhiyyatun Jadida na Muhammad Hassan, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. In ba manta ba, Malam yana kan yi mana bayani dangane da a duk lokacin da Allah maɗaukin sarki ya yi ma musulmi cikawa, to abin da yake wajibi shine ‘yan uwa su gaugawa, su marmaza, su kintsa shi tun da kan abin da ya shafi mai wanka, sanya mai likafani da kuma ɗaukan shi zuwa ga makwancin shi. Wannan aiki ne da ya zama lallai a yi gaugawan yin shi. To Mala ya kai inda yake cewa wa minas sunna, yana daga cikin sunna aidan an yudfana al-mayyit fil balad alladhi tuwfiya fihi, shine a binne mutum a ƙasa, a gari, a yankin da Allah maɗaukin sarki yayi mai rasuwa, illa li daruratin, sai inda wata lalura ce. Misali, a inda ya rasu wannan waje ne da kafirai sun yi kaka gida, har ya kai ga sun hana a binne duk wani musulmi da ya rasu a wannan yanki nasu. Inda za a aje shi a wajen sai dai ya riɓe, ba inda za a binne shi. Wannan lalura ce da za ta halattar da a ɗauko shi a zo da shi garin musulmi inda za a sami inda za a binne shi. Ko kuma ya rasu a garin kafirai, kuma ba wai sun hana a binne shi a wajen ba ne, to amma abin da yake na haƙƙin shi babu musulmi a wajen da za su tsayu, tunda kan abin da ya shafi yi mai wanka, sa mai likafani, yi mai sallah da sauran hidindimu, gaba ɗayan mutanen wajen kafirai ne. To lallai za a iya ɗauko shi a nan sakamakon wannan lalura a musulmi suke domin su yi mai waɗancan hidimomin da ya zama wajibi a kansu. Ko kuma ya kasance shi kaɗai ne a tsakankanin 'yan bida'a, kuma lallai ya san haka, sai ya bar wasiyan cewa ɗauke shi daga inda suke in Allah ya mai cikawa, a kai shi inda yake sa ran za a kintsa shi irin kintsin da sunna ta ce. Ta irin wannan yanayi zai iya ya zama uzuri da lalura a ɗauke shi a kai shi inda za a yi mai abin da ya kamata. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Amma in babu wani lalura, to bai halatta a ɗauke musulmi daga inda ya rasa kai shi wani waje ba. Mala ya ce, lakin haza huwal aslu, binne mutum a inda Allah madaukin sarki mai cikawa wannan shine asali. Wa Allah yuntaqalu min baladin ila baladin, ba a son a ɗauki mutum daga wani gari a tafi da shi wani gari saboda wai a binne shi. Ma dama qad mata fi baladin muslimin, ma muddin dai ya mutu fi baladin, a garin da akwai muslimun, musulmi, to.
Wannan musulmi haƙƙinsu ne su mai hidiman da ya kamata. Misali, muna makotaka da asibiti ga nan, da za a zo da mara lafiya ya rasu a nan, abin da sunna ta tsara shine kawai sai a sauko da shi daga wannan asibiti, a zo a yi mai wanka, a sa mai likafani, a tara musulmi, a yi mai sallah, a kai shi a binne shi. Kun gano wannan da kyau ku? Abin da ya dace ya cancanta a sunna kenan. Amma in sai a zo da mara lafiya daga gari mai nisa, sai Allah maɗaukin sarki sai mai cikawa, sai kuma a yi ta fafutukan yadda za a ɗauke shi a mai da shi garinsu can. Gaskiya wannan ya saba ma shiryarwan sunna. Mala ya ce li'anna haza ya tanafa ma'al Isra, ɗauke shi daga inda ya rasa kai shi wani gari can, to yana saba ma ko yana kore ma wancan gaugawan da aka ce, allazi amara bihin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, gaugawan da annabi ya ce lalle ai sauri a binne mamaci in ya rasu. To yanzu ya rasu a nan, sai ana sa a ɗauke shi a kai shi Katsina. Kaga wannan gaugawan gaba ɗaya ba zai samu ba. Wannan an saba ma hadisin annabi. In aka ɗauke shi ba wata lalura, akwai musulmi da za su iya abin da ake so, to bai dace ba. Mala ya ce fa fi hadisi Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu, a cikin hadisin Jabir ɗan Abdullah, Allah madaukin sarki ya ƙara mishi yarda, wa akhraj al haditha ashab as-sunan al-arba'a. Mala ya ce ashabu sunan huɗu su suka fitar da wannan hadisi, wa Ahmad da al-Imam Ahmad, wal Baihaqi da al-Imam al-Baihaqi bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Ashabu sunan al-arba'a su ne Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi da Ibn Majah. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? To kuma sai ka hada da al-Imam Ahmad da Baihaqi, kuma isnadin ingantaccen isnadi ne. Ce lamma kana yawmu Uhudin, yayin da aka zo yinin da aka yi yaƙin Uhud, hamalal qatla, sai aka kwaso waɗanda suka yi mina sahaba, daga cikin sahabban annabi, liyadfanu bil baqi, saboda a binne su a makabartan Baqi'a. Wal baqi, mala ya ce ita Baqi'a ɗin nan masafatun qariba jiddan, daga Uhud zuwa Baqi'a tafiyan ba nisa. Kun gano wannan da kyau ko? Tafiyan kusa take matuƙa, domin duk wanda ya taɓa zuwa Madina zai ga ai daga Uhud zuwa Baqi'a ba nisa zuwa masallacin Annabi. Abin da ke faruwa kike ganin nisan wajen, saboda so da dama kai a matsayinka na sabon Alhaji, idan ka je ɗan tasi ya same ka ya yanki wuyanka, to sai dinga gudun fanfalaki da kai a cikin gari, ya zaga da kai, ya zagayo da kai, sannan ya kai ka don ka tabbatar an ci kuɗinka. Ko kuma ya kasance hanyar da ya kamata abu kai tsaye daga nan zuwa wajen, to kuma hukumomi saboda cunkoso sun kulla hanyoyin, saboda a lokaci ɗaya za su iya kulla hanyoyi 100, saboda akwai wadatuwan hanyoyin. Kun gano wannan da kyau ku? To kai ne za ka Pizat, in ka tashi daga nan Gaskiya Junction za ka Pizat, kai tsayen ka wulwula, ka bi kwaron ɗan goma, kai yanka ta agwaro, kawai sai ganka kadan ku banni, sai ga ka ga Pizat, ba haka ba ne? To sai kasance an rufe wannan hanyar ta kwaron ɗan goma. In ka zaga ta nan masallacin Idi, za ka zaga ka biyo ƙofar doka, ka bi ta tudun wada ka tafi, ita ma an datsa wannan ƙofar, an rufe ta wannan hanyar. To in ka tashi daga nan dole ka zaga ka hau flyover. Mun gano wannan kyau ko? Ka tafi, ka tafi, ka zagayo. In ka zagayo sannan ka samu pizza, kaga tafiya ta ƙara tsawo. To mafi aksari abin da alhazai suke gani kenan, wannan wajen na da nisa, amma bai da nisa, kana takawa daga nan kawai sai ka isa. Allah ya sa mu dace. Shine malai ya ce saboda musafa ɗin ɗan tazaran kusa yake kware da gaske.
Falamma mata ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ma'arakati Uhudin, yayin da aka samu wasu daga cikin sabon annabi sun rasu a wannan yaƙi na Uhud, wa qatalu wa qutilu, an kashe su. Mala ya ce humilal qatla, sai ‘yan uwan suka je suka kwaso waɗannan matattun, liyadfanu, saboda a binne su bil baqi, a makabartan Baqi'a. Za ku zo za ku ji dalilin da ya sa kowa ke ƙoƙarin in ya rasu a kai shi Baqi'a a rufe shi, saboda annabi ya ce ita makabartan Baqi'a yanda kaga haka haka Allah maɗaukin sarki zai mata ranar tashin alkiyama, sai a kai ta tsakiyar aljanna sai a zazzage su. Mun gano wannan da kyau ko? To shi yasa kowa Allah Allah yake yana roƙon Allah kai shi Madina ya mutu can, saboda in mutum ya mutu dai Baqi'a za a kai shi. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. To shine sai yake cewa bijiwaril masjidin nabawi, saboda ya zama ga su ga masallacin Annabi su makota ne. Waye ƙulu kwatsam sai gashi inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi annabi ya amurukum, ana cewa jama'a. Mun gane wannan? To shine sai yake cewa fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama almunadi, sai annabi ya umarci mai shela an yunadi, ya ɗaga murya ya yi kuwa finnasi, cikin gayyan mutane da suke tattaro ‘yan uwansu, yana cewa lalle annabi ya amurukum, yana ba ku umarni an tadfinu alqatla fi madaji'ihim, a binne waɗannan mamata a duk inda suka mutu. In wannan nan ya mutu ko, to a nan ne za a binne shi. Shi yasa in ka je ka ga kabarrukan mutanen Uhud, za ga kabarrukan a watsa suke, wannan can, wannan can, wannan can, wannan can. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Inda su Hamza suke ne, da yake za ku zo za ku ji an kwaso su, sai annabi ya ce a mai da su. Shi yasa sai aka mai da su, sai kaga kamar waje ɗaya suke, su ma still ɗin za a gansu a watsa suke. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To shine sai ya ce ai fil mawdi'il ladhi qutilu fihi, a mai da su inda aka kashe su, a binne su a wannan wajen. Nan ne Allah maɗaukin sarki yake son ya gansu. To wannan hadisi al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, babun fil mayyit yuhmalu min al-ardi ila ardin, a ƙarƙashin babin da ke bayani akan hukuncin mamaci ya mutu a wannan garin, a kuma ɗauke shi a ce za a kai shi wancan garin, a mujalladi na 3 lamba hadisi na 3165. Al'imamun Nasa'i ya fitar da wannan hadisi a Kitabul Jana'iz, babu aina yudfanu shahid, a ƙarƙashin babin da ke bayani a ina ne ake binne shahidi, to a inda ya mutu a nan ake binne shi. Ya fitar da hadisin a mujalladi na 4 lamba hadisi na 2003. Wa Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi fi Kitabil Jihad, a littafin da ke bayani akan jihadi, babu ma ja'a fi dafnil qatil fi maqtalihi, a ƙarƙashin babin da ke bayani akan duk lokacin da mutum ya shahada a waje, to a wannan wajen ake binne shi, a mujalladi na 4 lamba hadisi na 1717. Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi a Kitabul Janaiz, babu ma ja'a fi salati ala shahidi wa dafnihim, a ƙarƙashin babin da ke bayani akan ana iya yi wa mutumin da ya mutuwan shahada sallah kuma a binne shi a inda ya rasu, saboda annabi ya yi ma katla Uhudin sallah. Ya fitar da hadisin a mujalladin farko lamba hadisi na 1526. Al'imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisi a Musnad a mujalladi na 3 lamba na 297, Bai haƙi a Sunan Kubra a mujalladi na 4 a lamba na 57, Shekul Albani ya in hadisi fi Sahihil Jami' a lamba hadisi na 3503. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ya ƙolu Jabir, Jabir ɗan Abdullahi yake cewa, ba'da ma hamalat ummi abi wa khali, a lokacin da mahaifiyan Jabir ta zo ta ɗauki mahaifin shi Abdullahi ɗan Haram da aka kashe da kuma kawun shi, ala nadihin lana, akan dabbanmu wanda muke zuwa ɗibo ruwa. Ma'ana a kowane gida suna da kuɗi ne, za a samu raƙumi wanda a kan shi ne za a ɗaura mai ganguna, ma'ana ka ce drum drum wanda ake zuwa ɗibo ruwa a kai. To sai aka kwashe waɗannan duro ɗin a kan wannan raƙumi, shine suka zo sai ta ɗauki mijinta mahaifin Jabir da kuma ɗan uwanta kawun Jabir kenan. Ta ce linadfanahum fil baqi'ul gharqad, saboda mu binne su fi baqi'il gharqad, a makabartan baqi'a. Laysa hunaka, to sai malam sai ce amara an yudfanu fi madaji'ihim. To sanda suke wannan nan da nan sai annabi yayi umarni cewa a mai da su a binne sa inda aka kashe su makwancin su. Faruddu, sai ko aka mai da su liyudfinu, dan a binne su ma'al qatla, tare da sauran waɗanda aka karkashe su a wannan waje ɗin. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Qala, sai ke cewa fi riwayatin faraja'anahuma, mu ma sai muka dawo da namun mamatan biyu ma'al qatla haythu qutilu, kowa da ya ɗauki ɗan uwan shi sai ya dawo da nashi ya kwantar da shi a inda aka kashe shi. Walidhalika qalat Aisha, da wannan ne sayyida Aisha take cewa lamma mata akhul laha biwadil Habasha, yayin da wani ɗan uwa nata ya mutu a ƙasan Habasha. Fa humila min makanihi, sai aka ɗauko shi daga Habasha aka kawo shi Madina. Qalat Aisha, sai da Aisha ta ce ma ajidu fi nafsi, ta ce wallahi ba mutuwan ɗan uwana ya fi damuna ba, au ya hazununi fi nafsi, ba mutuwan shi ne ya fi damuna a raina ba, illa annani wadittu annahu kana dufina fi makanihi, sai dai gaskiya ni dai na so da dai a ce an binne shi a inda ya rasu da yafi, fil Habasha, a can ƙasan Habasha. Mala ya ce wal hadith akhrajahu al-Baihaqi bi sanadin sahihin, wannan hadisi al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi da isnadi ingantacce. Kun ga Aisha ta tabbatar annabi ya hana, shi yasa ma bata so a ɗauko ɗan uwanta a zo a binne shi a nan gari ba, a binne shi a can shi ne daidai. Duk aikin da kai na alkhairi ko ina kake wannan aikin zai bi ka. Kun gano wannan da kyau ko? In kuma an binne ka ko ina ne, duk tsarkin wajen in kai ba nagari ba ne, wannan aikin da yake bin nagargarin bayi ba zai bi ka ba. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Allah ya sauwaka. Wannan hadisi ma ya ce al-Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a Sunan al-Kubra a mujalladi na 4 shafi na 57. Ibn Asakir ya fitar da shi fi tarikh Madinati Dimashq a mujalladi na 35 a shafi na 39. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Rabi'an, Mala ya ce gaba na huɗu daga cikin abubuwan da ya zama lallai a kula bayan rasuwan mamaci a marmaza a yi su. An yi saddido dainahu, shine a yi marmaza a yi bincike dangane da basussukan da ake bin shi, kuma a yi marmaza a biya waɗannan basussukan. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi a yi marmaza a yi. Ana cewa wane ya rasu, ba koke-koke za a tsaya ana yi ba. Shi sa jama'ar annabi mu tsaya mu yi abin da Allah madaukin sarki ya umarce mu tun muna raye. Duk wani abin da ka sani na haƙƙin mutane ne, ka samu littafi na wasiya kana rubutawa. In kuma ba za ka samu littafin wasiyan ba, ka kangare ma wancan umarnin, to ka samu wanda ka amince ma da za ka riƙa gaya mashi. In baka iya rubutu ba, sai ka samu wanda za ka riƙa barin ma wasiya, to nan ma ka yi daidai. Kun gano wannan da kyau ko? Ita wannan wasiyar amana ce.
To sai ya kiyaye kana rasuwa sai ya bayyana cewa ana bin ka basussuka tun kafin a yi ma komi, sai a yi marmaza sai a je a biya waɗannan basussukan. Idan binciken zai ba da wahala cin da babu a rubuce kuma babu wanda aka bar ma wasiya, to abin da ya kamata a daidai wannan lokaci a yi marmaza a yi shi ne, sai wani daga cikin ‘yan uwa ko ‘ya'yan mamaci ko mahaifin mamaci ko kawunnan shi ko baffannan shi ko abokan shi ko ɗaliban shi ko aminan shi, sai wani ya ce to duk bashin da ake bin shi yanzu ya barranta ya komo kan wane ko kaina misali. Kun gano wannan? Saboda za ku zo ku ji haɗarin da mutumin da ya mutu ake bin shi bashi yake shiga. Shi yasa in mutum na bin ka bashin wannan, kana da halin da za ka biya shi, shawara kai marmaza ka biya shi yanzu. Wallahi jama'a, duk wanda ake bin shi bashi ya mutu, za ku ji annabi ya ce ɗaure shi ake a kabarin shi, ɗaure shi ake katakam. Ko me za ku kama ku siyar, ku kama ku siyar ku biya bashin nan. Ya tsira ya fi duk wata kadara da kuke tarawa za ku yi tunƙaho da ita. Kun gano wannan da kyau ku? Kuma fa wannan ana gaya muku mutumin da in ya mutu aljanna zai shiga, shi fa yake shiga cikin wannan haɗarin. Kun gano wannan? Ba ma wanda dama zai je wuta, wannan ai dama duk za mu je ne kawai ta tadda mu je muku. To amma al'amarin mutumin da ya mutu musulmi aljanna za shi 100%, shi yake shiga cikin wannan matsalar. Bari ku ji ruwayoyin. Mala ya ce wa min hazil ahkami aidan, har ila yana daga cikin waɗannan hukunce-hukunce, an yubadira ahlul mayyit bi sadad dainihi, shine iyalan mamaci su marmaza su gaugawa wajen daidaita al'amuran basussuka su biya. Fayajibu ala ahlil mayyit an yusaddidu daina an mayyitihim, wajibi ne ga dangin shi su biya mashi bashin da ake bin shi. Fa in lam yakul lahu malun, in ya zama bai da kuɗi a nashi da ya mutu ya bar ma magada, walam yastati ahlul mutawaffa an yusaddidu daina alaihi, kuma su dangin wannan mamacin ba su da abin da za su biya wannan bashin a kan shi, wajaba ala daula, to ya wajaba akan gwamnati an taqdi anhu dain, ta biya mai wannan bashin. Mun gano wannan da kyau ko? Gwamnatin musulunci dole ne ta biya wannan haƙƙi fa na biya ma 'yan ƙasa bashi, har waɗannan gwamnatocin dimokuraɗiyya dole su biya. To amma ya lalasaf, kawai zama yake zama zaman karazibi, ba wanda ya san wani. Ya kamata yana daga cikin aikin da ya zama dole gwamnatoci su yi wajen tallafa ma mutane akan lafiyansu, akan iliminsu, akan hankalinsu, akan abin da ya shafi addini da rayuwa ɗaya. A ce kowace unguwa an san adadin mazauna unguwan, an san adadin samarin unguwan, an san adadin tsofaffin unguwan, mazan unguwan, matan unguwan, jirajiran unguwan da masu ciki da kowa. An san adadin suwane ne 'yan primary, suwaye 'yan nursery, suwane ne 'yan polytechnic, suwane ne 'yan secondary. An san suwane ne ke FCE, suwane ne ke jami'a, suwa suka gama karatu ba samu aiki ba, suwa suke kaza. Ya kamata duk wannan a ce akwai shi a social welfare, ana da shi, an san kowa, an san komi. A hukumar ƙidayen jama'a ma ana da wannan, a ofishin kowane kansila yana da wannan na gunduman shi na kowace unguwa da yankin shi. Shi yasa in za a kawo muku abu, za a iya kawo muku shi daidai bukatunku don an san ku. Kuma yan tsakanin da Allah, in za ka yanka su gaba ɗaya ba san adadin al'umman da ke unguwan da shugaban yake ba, balantana na wata unguwa. Da ya zama wajibi a wannan a gwamnatin musulunci an san kowa, an san adadin masu ciki gaba ɗaya, an san bukatunsu na likitocin da za a tanadar masu da unguwan zoma waɗanda za su riƙa masu abin da ya shafi awon ciki har zuwa haihuwa. Ana da wadatattun gadaje da za a ware masu da wanda za a ware ma 'ya'yansu, wanda za ta haihu ana tunanin da lalura za a ware yadda za a ɗauki matakin wannan abubuwan. Amma duk waɗannan abubuwan jama'a ana yin su kara zube ne. Shi yasa nake gaya muku, muddin ma da za a samu Allah maɗaukin sarki ya ba wani shugaba mai adalci ya ce zai yi adalci ga al'umma wajen gudanar da mulki da dukiyan ƙasa, jama'a za a ɗauki tsawon lokaci ba a gama daidaita al'amarin ƙasan nan ba.
Don yana daga abin da za fa a yi wajen inganta wannan, sai fa an fitar da wannan tsarin duka. Don sai ka san wanda za ka taimaka ma sannan za ka iya taimakon shi. Ko mun gano wannan da kyau ko? In ba ka san wannan ba, ba yanda za ka yi ka taimakon shi, sai dai ma ka ƙara rikita al'amura. Shi yasa ko gyara za ka yi ko sai ka tsaya ka kalli gyaran. Shin in aka yi wannan gyaran ba zai zama gyaran gangan Abzinawa ba? In haka ne kar kai, kamar ɓannan ta ci gaba ta da. Kun gano wannan da kyau ko? In ko ba haka ba, in dai za ta zama gyara ɓanna, to gara ka batta. Shine ma abin da suke cewa istishabul hal, a ci gaba kawai. Amma dole sai an tsaya an yi gyaran wannan abubuwan baki ɗaya. Shi yasa mamaci na mutuwa nan da nan sai a buga ma wannan hukuma waya ta unguwan, su kuma su buga ma ta gunduma, zuwa ƙaramar hukuma, zuwa jiha, zuwa ƙasa baki ɗaya. To shine za a yi binciken waɗannan abubuwan duka a hukumance. Yana da dukiya, a to a biya. Bai da dukiya, to ku ku biya, ba mu da shi. To nan take sai a fitar da kuɗi nan take a biya, ko kuma a ce bashin ya koma kan hukuma. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu a ƙasar Saudiya, in kai Su'udi ne, in kai ɗan Saudiya ne misali, abin Allah ya kiyaye, sai kai haɗari sai ka kashe wani. In ya kama za a biya diya, to wai cin da kai ɗan ƙasa ne, danginka kuma ba su da hali, to sai gwamnati ta biya maka. Mun gano wannan da kyau ko? Komi sai a ce hukuma sai ta biya, amma kuna ku hukumomin sai dai masu ansa a hannunku. Mun gano wannan da kyau ko? Dole ka biya kuɗin revenue in ba kana neman ka zauna lafiya. In ba haka ba, to kuma za a ce kai ba ɗan kishin ƙasa ba ne. Inda suna yin abin da ya kamata, ya kamata kowa na biyan ma haraji. Saboda gwamnatin Sayyidina Umar an taɓa biyan haraji. In ya zama kowa na biya kuma ana yin aikin da ya kamata, shi kenan za a zauna lafiya. Amma babu wannan. Ya kamata a ce su binciki makarantun bokon da za su isa mutane, da malaman da za su iya kulawa da waɗannan, da jami'an tsaftan da za a zuba a waɗannan makarantun da za su riƙa tsaftace su, a gangaro abin da ya shafi makarantun islamiyyu, a gangaro abubuwa da yawan gaske na bukatun mutane. In aka tsara wannan ko za ku sha mamaki. Musulunci na da tsare-tsare masu yawan gaske. Waɗannan tsare-tsare sauka a kansu shi ya haifar da duk wani abin da kuke gani wanda ayo ake cewa Allah wadare da shi. Allah shi kyauta. To shine sai mala yake cewa dole ne daula sai ta biya. Lil hadith alladhi akhrajahu Ibn Majah, saboda hadisin da Ibn Majah ya fitar wa Ahmad da al-Imam Ahmad wal Baihaqi da al-Imam al-Baihaqi min hadith Sa'ad, hadisin Sa'ad ibn al-Atwal radiyallahu anhu, anna akhahu mata wa taraka 300 dirhamin. Ne ya kwanta ya rasu sai ya bar dirhami 300, wa taraka iyalan, kuma ya mutu ya bar magada. Kala akhuhu, dan uwan na sai ya ce, fa aradtu an anfiqaha ala iyalihi, sai ne nufin zan raba wannan gado in raba ma waɗanda suke magadan shi dukiyansu. Faƙala lahun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce, inna akhaka mahabusun bidainihi, dan uwanka yana can an tare shi. Mun gano wannan sakamakon bashin da ake bin shi, ai mahabusun anil janna, an tare shi ga ya can bai shiga aljanna ba. Fazhab faqdi, marmaza ka je ka biya wannan bashin. Qala fa dhahabtu faqadaytu anhu, nan da nan dan uwan ya ce sai na je sai na biya. Thumma ji'tu, sannan sai na dawo. Qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzon Allah, kad qadaytu anhu, na biya mai, illa dinaraini, sai dai wasu kwandala biyu, idda aituhu mamra'atun, wata mace ce ta da awan tana bin shi, walaysa laha bayyina, kuma ba ta da hujja. Mun gano wannan da kyau ko? Imra'atun idda'at anna laha dinaraini, wata mace ce kawai ta zo ta ce mana wai tana bin dan uwanmu bashin dinare 2. Kun gano wannan da kyau ko? Jama'a, dinare 2 ba kuɗi ne masu yawa fa. Saboda dinare 20, kakkuji na ce kwandala ku rena abin. Dinare 20 Daidai lissafin yanzu shine naira 800,000 da wani abu. Ƙaddara 800,000 ne. Sai ka ce a raba 20, zai zama nawa kenan? Eh? Dinari 20 shine 800,000. To naira 800,000 a raba 20 zai zama nawa kenan? 40,000. To aƙalla ba a kasara ba ta yi da'awantan abin shi naira dubu nawa kenan? 80,000. Ta ce a bata abinta. Haka ne ko? A bata ‘yan kayanta. To shine sai ya ce ba ta wanda dalili inda akhi lam yakun taqaddam al-bayyina ala dhalik, bata kawo dalili kan wannan ba. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce a'tiha, je ka bata, fa innaha sadiqa, saboda ita mai gaskiya ce. Wa fi riwayatin a'tiha fa innaha muhiqqa, je ka bata saboda ita ta cancanci wannan abu. Kun gano wannan da kyau ku? A je a biya ta. Wannan hadisi Ibnu Majah ya fitar da shi a Kitabus Sadaqat, babu ada'id dayn anil mayyit, a babi na biyu a lamba hadisi na 2000, mujalladi na biyu, lamba hadisi na 2433. Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad a mujalladi na huɗu a lamban shafi na 136, a mujalladi na biyar a shafi na bakwai. Bayhaqi ya fitar da shi a cikin Sunan al-Kubra a mujalladi na 10 lamba hadisi na 142. Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihul Jami' a lamba hadisi na 1550. Allah madaukin sarki masu sakayya da alkhairi. Mala ya ce wa fi hadisi Samrata bin Jundab, ya zo a cikin hadisin Samrata ɗan Jundab alladhi akhrajahu Abu Dawud, wanda Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi, wan Nasa'i da al-Imam an-Nasa'i, wal Hakim da al-Imam al-Hakim, wal Baihaqi wa ghayruhum bi sanadin sahihin, da wasunsu da suka fitar da shi da isnadi ingantacce. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salla ala janazatin, cewa annabi ne ya je zai ma wata gawa sallah, kuma ya yi sallar. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya ce sallar subha, annabi ne ya sallan asuba bayan da ya magawan sallah. Falamman sarrafa qala, da ya ƙare sallan asubahin sai ya ce, huna min ali fulanin ahadun, yanzu a masallacin nan akwai dangin gidan wane, ‘yan uwan wane suna nan? Fasakatal ƙaumu, sai mutanen suka yi shiru, kowa ya gum. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama izabta da'ahum bi shay'in sakatu. Ɗabi'un sahabbai duk sanda annabi ya fara masa magana shiru suke yi. Radiyallahu an ashabin nabi, Allah ya ƙara yadda da sahabban annabi almu'addibi na wanda suke da ladabi. Jama'a, bayan da za a yi a samu mutumin da yake iya tsayawa gaban jagora yana mai magana tsage-tsage ka ce wannan yana da kunya. Ba a haka kwata-kwata. In yi magana dole kowa karɓawa yake yana saurarawa. Wannan yana daga cikin bala'in da ya samu al'ummar musulmi a ko'ina. Wannan kuma bala'in sai sun gyara shi ne za su yi nasara. In ba haka ba, duk abin da suka ɗauko sai ya watse musu. Shine musulmi ba su da biyayya. Kuma musulmin da ba su da biyayya Ahlus sunna ne. Mu daina ɓoye-ɓoye. Ahlus sunna sun zo sun tarar da 'yan bida a ƙasan nan suna ma malamansu biyayya da ya wuce gona da iri. Maimakon su daidaita al'amarin sai suka bigi al'amarin baki ɗaya. Kawai sai aka zama tafiyan sai ta zama yin take tafiya a yanzu. Wannan rashin ladabin shi ya haifar da bala'i mai girman gaske. Dole sai da biyayya. Shi sa Allah maɗaukin sarki ce a tsi'ullaha wa ati'ur rasula, ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Saboda a kiyaye martaban Alqur'ani da hadisi. Amma in ya zama kowa da ke Madina misali da Makka a wancan lokacin yana ganin wallan annabi, Jama'a, ba yanda tafiyan ku zai tafi a daidai. Gaba ɗaya watsewa za ku yi. Kuma wannan ya haifar da bala'in da ahalus sunna suke ciki a yanzu. An kasa daidaitan magana, kalma ɗaya ta tafi, kowa ji yake shi sayyid ne, ya kamata shi ma ya zama mai faɗa a ji. Shi yasa idan aka tsara abu a kudancin ƙasan nan, saboda biyayyansu sai ga al'amarin ya tafi daidai. Kun gano wannan da kyau ko? Amma mu in mun tsara, me yasa bai tafiya? Wallahi jama'a, matsalan biyayya ne. Yau idan 'yan Shi'a misali suka shirya za su yi abu, duk da ɓatattu ne su, amma za ga sun tafi a hannu ɗaya, duk da saɓanin da ke cikinsu. Idan 'yan ɗariƙa suka shirya za su yi wani abu, za ga sun tafi a hannu ɗaya, duk da saɓanin da suke cikinsu. Amma mu ko fa a cikin tafiya ɗaya ba zai tafi daidai ba. Kuma menene? Rashin tarbiyya, rashin ladabi, rashin biyayya. Kuma haka al'amarin zai ta zuwa mana ba wai, kuma talauci zai ta zuwa mana ba zai ƙare ba. Na ga mu gaskiya, duk wannan bala'o'in da suke zuwa mana, tsoro, yunwa, tashin hankali, mutuwa, kaza, duk waɗannan abubuwan ke sabbaba su. Duka suke sabbaba su. Wannan abin ya faru a zamanin Fir'auna da Annabi Musa, Allah madaukin sarki ya sauka masu da bala'i guda 9. Kuma dole ne a gyara wannan yanayin, dole ne a gyara. Ko a gida ne aka waye gari aka ce mai gida na faɗin magana, maganan ba ta tasiri, dole ka ga illan wannan abin a gidan. Yaran gidan watsewa za su, lalacewa za su, komi a gidan kowa zai kama gaban shi ne, haka gidan zai zama. Wannan bala'in shi ya same mu a society mu. Kun gano wannan da kyau ko? In ba don wannan matsalan ba ko, jama'a, ko da zaɓuɓɓuka aka ce za a yi, wallah ba yanda za a yi a waye gari a ce duk da yawan mu daga mu a ce wasu 'yan tsirarin kafirai suke juya akalanmu. Saboda kowa ji yake shi ya isa ne, girman kai, ujubu, wannan kawai shi ke tafiyar da mu. Magana ce fa annabi tambaya yake, saboda ladabi kowa ya shiru. Yau yaushe ne makaranta da ku in annabi ya magana, yau wani yini ne? Sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Saboda ladabi, Ahlus sunna ya kamata ya zama suna da wannan ladabin. Amma mutanen mu ba mu da kan gado. Jama'a, hatta fa yana daga abin da yake ladabi. Rikici ne ya faru tsakanin wasu sahabban annabi da wasu Yahudawa. Su sahabbai a Khaibara sun je cirani, sai suka je suka tarar da ɗan uwansu an kashe shi. Sai suka ɗauko gawar suka zo suka kawo ƙara wajen annabi. Shikenan, bayan an yi ƙara, Yahudawa da ake ƙara sun zo, to sai ƙaramin cikinsu wanda shi aka tafi ciranin da shi sai ke sanye bayanin yadda abin zai faru. Sai annabi ya ce kabbir kabbir, ce shiru, babban ya fara magana. Amma kai yanzu saboda rashin kan gado sai ka zaunar da ƙarami da babba a teburi ɗaya wai kana masa shari'a, ka rusa gidanka. Mun gano wannan da kyau ko? Ka rusa gidanka. Kai zo na me ya faru? Kaza ne da kaza da kaza, to shikenan. Kai zo me ya faru? Kaza ne da kaza ne. Inda babban ya kuskure ka ja mai kunni kai da shi, ka kwankwashe shi ka ce kai ya ƙara. Shi kuma ƙaramin ka kira shi ka ce ga abin da ya faru, rashin biyayyan ka ya ja maka, kan ƙara ganin haka a gidan nan. Ka ja mai kunni, kai mai barazana, ka ce kai ya ƙara, in ba ka ba za ka haye shi. To dole zai bi wancan. Ran da ka kwanta ka mutu, to gidanka na ɗinke, ya san wancan babba ne. Amma ya zo shege a zalimi ɗan banza tsinanne, ta shiga ka jabe takalmi, wannan sai kyarkace da dariya, ka bankaɗa katangan gidanka. Saboda kai shashasha ne, baka iya tsare ba. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Dole ne kwanan nan zan sa littafin tarbiyya a nan cikin littafan da za a zo, littafi ne na tarbiyya wanda yake haɗe da biyayyen iyaye. Dole sai an zo an yi waɗannan bayanan. Saboda mutane jama'a yanzu fa dole sai an yi saitin su. Saboda kowa ji yake wai shi sayyidi ne a cikin tafiya. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne wanda dole sai an gyara shi. Huwayyisa da Muhayyisa ibna Afra su ne suke fa wannan tafiyan, amma wanda ke wajen zai magana ga wan shi a wajen, annabi ya ce kabbir kabbir, ci yi shiru.
Kowa ya san wannan hadisin. Kuma waɗannan bayanan fa suna da yawan gaske. Kun gano wannan da kyau ko? Faɗa ne sahabbai suka yi isu isu tsakanin Bilal da Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr ya musulunta a Makka tun kafin annabi ya fito a Dar Arqam, da shi ake musuluncin. Duk wani bala'i da shi aka yi, yana daga cikin la yasawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Amma Bilal ya riga shi musulunta. Wuyan da Abu Dharr ya sha bai kai na Bilal ba, kawai sai ya zama Bilal ya aibata Abu Dharr, ya aibata Bilal, ya ce mai ɗan bakar mace. Annabi ya rufe Abu Dharr da fada, ya ce ya Aba Dharr, innaka mur'un fika jahiliya, ya mutum ne wanda akwai cikin ka. Kuma ya ce la tasubbu ashabi, daga yau kar wanda ya ƙara zagan man sahabbaina. Da ɗaya daga cikin ku zai ciyar da Uhud zahab zinari fi sabilillah, ya ce bai kai muddu ahadihim wala nasifahu. Dole wanda ya zo daga baya girmama na gaba. Kun gano wannan da kyau ko? To amma mu yanzu don Allah haka muke, tsakani da Allah haka muke, dan me ba za mu komo mu gyara zaman mu ba? Dan me? To kuma wannan zaman ko dole ma ya gyara kawai. Shi yasa mu a tafiyan da muka ɗauko na da'awa, mun ɗauko tsari da za mu fara gyara abubuwanmu daga majalisoshinmu kawai. Ƙila ba maki in ya tafi da wannan gyaran, waɗanda suke majalisin za su koma su gyara gidaje. Ko kun gano wannan da kyau ko? Amma bayan da za a yi irin waɗannan abubuwan su riƙa faruwa cikin al'umma, ka ce za a yi nasara. Yanzu bayan da za a yi shugaban ahalus sunna ya fito ya ce jama'a kaza za mu yi, su ce Allahu akbar alal ayn war ra'as, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Yana cewa kaza sai wancan malamin ya barke, sai je ce kuma shi kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Yanzu lokacin da zaɓen da ya gabata Ɗahir Bauchi ya fito ya maganganun da ya yi, ka ji wani daga cikin yan ɗariƙa sun mai raddi? Sun yi shiru, ko ba su yadda ba, ko sai dai yan ƙanana na ƙasa ne za su yi ta ƙunƙuni, amma ba wanda ya ce bai yadda ba, sun yi shiru. Amma ƙaddara shugaban malamai na ahalus sunna ya fito ya ce kaza, mu ahalus sunna mu ne za mu yi mai daren mikiya, mu ce ba mu yadda da maganan ba, mu ne za mu ce kuɗi aka bashi, mu ne za mu ce na ma Amerika da Ingila aiki, mu ne za mu ce ya zama ba Yahudi, ba za a bi shi sallah ba, a cire shi, ai mai tawaye. Mu ne muka iya wannan saboda rashin tarbiyya, saboda rashin ladabi, saboda rashin sanin ya kamata, saboda gaza fahimtar nassi. Jama'a, tsaban karatu ba shine addini ba, addini daban karatu daban. Annabi cewa yi alkhuluqu wad-dinu, addini da ɗabi'a, in aka rasa waɗannan abu guda biyu ga ɗan adam ya zama huhum ma'ahu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Addini da ɗabi'a su ne, ba ilimi da ɗabi'a ba, addini aka ce. Za a iya samun mai ilimi amma sha-sha-sha. Shi sa dole ne a gyara wannan jama'a, dole a gyara a san na gaba. Shi sa habba shi ce da na gaba akan ga zurfin ruwa. To amma mu yanzu gaba ɗaya mun raina na gabanmu, mun raina su gaba ɗaya, kowa bai iya ba. To ko za a ga ba iya ba. Ko kun gano wannan da kyau ko? Za a ga ba iya ba. Yanzu misali wata magana da ake yaɗawa, kun ga wannan maganar muna jin daɗin ta mu talakawa na ƙasa, amma kun ga illan wannan maganan kuma, to kuma tana da yawa. Shine wasu malamai suna cewa manyan arewa gaba ɗaya su janye kansu game da takara na su zama shugabanni, abu ne mai kyau in zai yi su haɗa kai su fitar da ɗaya. Kun gano wannan da kyau ku? To kuma abu ne mai illa in aka tirsasa su aka ce su janye hannunsu, in so koma suka yi haka ko, to billahi lazi ba inda za ku, sai an koma ana naɗo muku gwamnan Kano daga Bayelsa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Kun ga waɗannan kurayen, to dole sai da su. In suka iya haɗa kan suka ce sun yi mawana kaza, dole ana tsoron su, ana shakkan su fa. Akwai wanda shaksiyan shi kawai jin yana waje za a ji tsoron yin wani abu, wanda irin kan miliyan 1 tattake ku za a yi a yi. Yana da kuɗin da zai iya amfani da su wajen kare maku Mutuncinku da abubuwa da yawan gaske, wanda in kun shekara 10 kuna tara kuɗin ba inda za ku. Sunan shi kawai za a ba da a yi wasu abubuwa. Mawaƙi ya ce, na ɗau sunanka, na saida, na karɓo. Amma kai yanzu ka fara, wa ya san ka? An ga dama ba dirji abin za a wuce ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Amma ana jin sunan wani, to dole sai a ce kai. To amma mu ne kawai muke faɗin wannan abin saboda rashin kan gado a arewa. Kun gano wannan da kyau ko? Amma a kudu baka taɓa jin suna faɗin wannan maganar ba. Sun tasa manyansu a gaba, in suka tsara abu ko bai masa daɗi ba, to za su bi. Kun gano wannan da kyau ko? Ko bai masu daɗi ba. Wannan yana daga cikin kuskuren mu fa, wanda dole sai mun koma mun yi karatun tanatsu, mun gyara wannan al'amuran. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Karatun mutuwa ake, an zo wajen ladabi, shi yasa muka ci birki. Dan in har ba a yi ladabin ba, shi ma kashe al'umma ne. Shi ma al'umma za su mutu ne, ai murus, mutuwa murus za su. Shi yasa dole ne a gyara kawai. Dole a gyara. Yanzu ka shigo gida sai ka ga yaro ya ɗauko glass yana wasa da shi, sai wan shi ya ƙwace, sai yaron ya tsandara ihu, shi bai da bai, ni sai ka ba ni ka ba. Kana zuwa sai ka ce, kai menene? Sai ka ce, wannan ba wanka ba ne. Ya kama ya tun kuma gida. Amma kan ba shi a zalimi, in ya yanke ina ruwanka? Sai an sa glass ɗin sai ya tafi. An jima sai ka ji ya tsandara ihu, ya yanke hannun shi. Kamata inda hukuma za ta zo, kai kamata ta ɗaure, saboda kai babban banza ne a gidan. Wannan a gidan shine babban yanzu. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ka tambaye shi bayan duk kayi hukunci ka bashi gaskiya, kai me yasa kake ma yaran naka? Sai ce glass ne fa zai iya yankewa, kuma in yanke zai iya haifar mai da kaza da kaza da kaza, shi yasa na hana. Ce okay, to shikenan, Allah ya ma albarka. Abin da ya kamata kenan. Amma mun gama zubar da yayi a gaban kannunsu, ka zubar da darajar uwa a gaban ƴaƴanta, ka gaya min yadda al'amarin al'umma zai ci gaba. Ka gaya min ta ina za su yi nasara. Shi sa dole a koma a gyara wannan al'amarin. Dole akwai babba, kuma dole babba ya zama in ya faɗa dole a ji. Kun gano wannan da kyau ko? Shi za su kuma manya dole ne su kula dangane da abubuwan da za su faɗa kowane irin abu ne. In ba haka ba ko sai a amfani da su sai a rusa su. Yanzu yana daga abin da ke faruwa a arewa gaba ɗaya, sai a ɓullo mana ta hanyar manyanmu da manyan shugabanni, sarakunan gargajiya, sai a zo sai a kalallame su da magana, su kuma sai su yi amfani da mukami da matsayin da ake ganin su da shi, sai a yi tsani da su, sai a karya mu. Da haka duk aka rugurguza mu. Da aka ɗauko maganin sai tsaya sai su kalle ta, sai ce wannan maganan banzan ba za mu je da ita ba. Ai muna da hankali, mun ga abin da jiya da shekaran jiya da kaza da kaza suka haifar. Wannan kawai tsallan baɗaken rana ɗaya, Allah ya kiyaye. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ka wargaza abin. Abin da muke kenan, kaman kai ne yanzu kawai shi kenan sai ka je kana tare da uwar gidanku shekaranka 40 kuna zaune lafiya lau, sai buɗi ya zo maka, sai ka je ka yi aure, amarya na zuwa kawai shi kenan sai ka manta da wancan abin da bai wuce baya, wai yanzu amarya ke kallo saboda kai shashasha ne. Sai ka ce ke ki ba al'amarin gidan nan da kyau, ki kalli ya abubuwan suke gudanuwa. Ko kun gano wannan da kyau ko? Ka lura me sai ka tsara abubuwan ka sai ka tafi lafiya lau, sai gidanka ya zama a ɗinki. Amma in ba haka ba, tsegumi yau daban, wannan ce ni an man kaza, ni an man kaza. Ka ce wai za ka riƙa amfani da shekarunka da mutuncinka da ƙwazonka wai ka daidaita abin da yake na shirme ne a gidanka ko lalace, sai gidan ya wargaje, sai ya fita a hannunka. Jama'a, ko kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa al'amarin tarbiyyar nan dole ne sai mun zo mun yi maganganu, littafi za mu sa sosai na tarbiyya da salaf suka rubuta, ba irin waɗannan littafin tarbiyya na shirme da ake rubuta yanzu, wanda ga su nan gaba ɗaya banda rikita abubuwa ma ba abin da suke yi. Littattafai na salaf na ƙudama'u su za a ɗauko a zo a sa a karantar da mutane tarbiyyan Alkur'ani da hadisi yadda zai saita jama'a safi ba su da matsala. Abin da ya kamata kenan. Nan na gaya muku muna tarihi, in za ka sa ma ɗanka suna ka sa mai Abubakar, sai ka ba a hankali kana karanta mai tarihin Abubakar. A ce kai zo ya ƙarya, takwaran naka ba makareci ba ne, baya ƙarya. Mun gano wannan? Yana kana ruwa, yara suna cewa samman samman, kana kai ba za ka ba da ba.
Ai takwaran naka alheri yake, sai karanta mai irin kyautan Abubakar, kyautan Umar, kyautan Usman, kyautan Abdurrahman, kyautan Aisha, kyautan Khadija. Da haka sai ga 'ya'yanka sun taso suna kwaikwayon tarbiyyar salaf. Kun gano wannan da kyau ku? Waɗannan abubuwan dole mu tsayuwa irin ta daka wajen jama'a mu ga sun gyaru. Kuma dole manya sai sun shigo cikin al'amarin inganta tarbiyya. Wallahi dole ne na ƙasa kawai su yabi na sama, dole ne, dole ne wannan kawai. Kuma na saman da ya yadda ya ce zai bi na ƙasa ko to dabba ne, dabba ne, ba yanda za a yi. Kama a ce wai uba ne a gida, ko kuma ya komo wai sai abin da yaran gida suka ce wai za a yi, wai sannan yake yi. To wannan ya zama tsohon najadu, bai da amfanin kasancewan shine babba a gidan, bai da shi kwata-kwata. Ya zaka shawarwari ne kawai sai ya kalli wanne ne daidai ya ɗauka, duk wanda ba daidai bai watsar da shi. Saboda amfanin hankalin shi da daɗewan shi kenan. In ba zai wannan ba ko bai halatta ya zama shine uba ba, sai a ji a nemo wani uban daban, amma ba shi ba. Jama'a kuna gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To sahabbai suka yi shiru. Fa qala zalika miraran, annabi ya faɗa haka so da dama, talatan har so uku. Ahahuna min ali fulanin ahadun la yujibuhu ahad, kowa ya shiru. Fa qala rajulun huwa za ya Rasulallah, ya ce gani nan ya manzan Allah. Qala fa qama rajulun yajru idharuhu min mu'akhkhiratin nas, sai wani mutum daga ƙarshen mutane can ya taso yana jan mayafin a guje a guje zai ƙara wajen annabi. Fa qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce da shi, ma mana aka fil marratayn al-ulayayn an takuna ajabtani, me yasa da na kira ka kiran biyun farko baka ansa min ba? Wai sai ce wannan manzon Allah na mutane faɗa ne, kai kullun ka zo kai ta faɗa kana kumfan baki kana wane ne, kai kai karatu ne kai? Ko mun gano wannan da kyau, kai karatu ne? Kurewa ba sauraron karatu kake malamai suna yi ne ba. Jama'a sauraron karatu daban, yin karatu kuma daban. Kuna gano wannan da kyau ko? Wallahi a yanzu in ba za ka iya karanta wannan gaba ɗaya a kwana biyu ba ko, in malamai suna magana ka ja bakinka kai shiru kawai, kai shiru kawai. In dai harkan karatu ne da ilimi kai shiru, baka san komai ba kai da kiki ne. Wannan dai ba ka karance shi a kwana biyu ba, ka ja baki kai mutane shiru. Ko kun gano wannan da kyau? Saboda ba ka da ba'a gaban da za ka iya bincike na ilimi har ka fito kai magana ka iya gogayya da akaran. Kun gano wannan da kyau? Irin sa'o'inka ba ka da wannan ba'a ɗin da za ka iya wannan aiki. Sai mutum ya ce wai annabi na faɗa, kai kayi karatu da za ka san wannan? Kayi karatu ne? In an zo ana wa'azi, wa'azin bai kai wajen ba ne za ka ci. Yanzu annabi faɗa yake mai, kuma sai a ce wai dan menene malam wai yake ma mutane faɗa wai a bainan jama'a. Yanzu wannan lungu annabi ya shiga yana mai wannan faɗar? Ba masallaci ba ne bayan sallah asuba? Yanzu akwai sallan da aka fi cika an ba na asuba ba, ana annabi yake mai faɗa kuma a bainan jama'a. Sa jama'a ku daina yarda mutane na ziga ku, kawai su sa muku kiyayya na mutanen kirki a cikin zuciyanku haka kawai, ba siriri ba sadada. Ta ce to kalli kaza, yanzu ya kamata a ce kaza, wai da wannan ne zaka gina alherin shekara 10 ka rushe shi, wai don wani abu ɗaya da aka nuna maka na a sha yanzu, saboda rashin kan gado. Mun gano wannan sai ka ce gaskiya wannan kuskure ne, amma alherin baya alhamdulillah, kaga an daɗe ana alheri, yau mun gano kuskure guda ɗaya ya cancanta me a tafa mashi. Sheikh Jafar Mahmud Adam lokacin da ya je tafsirin farko da ya a Maiduguri, nan da nan manyan malaman Maiduguri ‘yan bid'a sai suka rubuta takarda, sai suka kaima sarki Shehun Borno, aka kaima gwamna, aka kaima kaza, wai an gano Jafar ya yi kurakure guda uku da ya zo tafsiri. Cikin kuskuren shi na farko ya ce Allah na sama. Kuskuren shi na biyu, ko me ce ma? Kurakuren da ƙwaya uku aka je aka kai, ya ce to alhamdulillah, ya ce ko jarabawa aka ci aka yi sai a cikin 100 ka faɗi uku, ka ci 97, me ka samu kenan? Jama'a, Ya ce wata guda ina tafsiri kuskure uku, haka ta ya jinjina min. Ya ce ko kuskure 300 aka kawo to na cancanci yabo. Ina ba ta bin gano wannan da kyau. Wanda ai a Maiduguri an daɗe ana karatu ba wanda aka taɓa mai wannan tsintan ƙwarƙwatan da ƙyar a gano kuskuren shi uku. Ina fatan mun gano wannan da kyau. A wajen su ma kuskuren ne, shi a wajen shi ba kuskure ba ne. Abin da ya faru shine da aka je aka zauna ga Shehun Borno ga gwamnan Maiduguri na wancan lokacin na soja ne fa. Kun gano wannan? Dan asali da suka ɗauka takaddun suka kwashi kasusuwa sai aka wuce wajen Abacha, dan lokacin Abacha ne. Jafar da kanshi ya ce a lokacin ana cewa Abacha na kashe kowa, ya kashe Bahaushe, ya kashe Inyamuri, ya kashe Bayarabe, ya kashe kowa, an kai Jafar shi ma ya kashe shi. Da aka kawo mai maganganun kawai dandanin sai ɗauki waya kawai kira gwamna ya ce wannan local rikici ne kawai, ka je ka handling wannan case ɗin. Hazihi bida'atuna ruddatu ilaina. Aka dawo masa da case ɗin can. Da aka je aka zauna da Indimi, shine masallacin da ake yi karatun da sauransu. Ya ce ba matsala, in dai malaman za su iya fitowa, shi zai hau jirgin shi ya tafi Kano ya ɗauko Jafar a zo a yi one on one. Sai suka ce su ba su yarda da wannan ba, a dai hana shi kawai. Aka je TV da ake sawa aka hana shi kaza, aka je ka duk inda ka sani makirci laila nahar. Ya ce sai ya shiryo zai fito tafsiri, sai a turo mai a ce kai sake fito, an shirya yana fitowa ƙofar gida za a kashe shi. An shirya kaza, an shirya kaza, an kai ma SSS, an kai ma kaza. Sanda aka kai rahoton gaba ɗaya wajen SSS, da gwamna ya kira SS ɗin da daraktan su da kwamishinan 'yan sanda da daraktan waje kaza da kaza, ya ce kuna ina ga gari zai ɗauki zafi, malamai duk sun rubuto takarda an ce Jafar ya kuskure guda uku a tafsiri. Ya ce to ai ranka daɗe muna wajen ake tafsirin. Su da wani irin kunni suka ji mu ba mu ji ba. Kun gano wannan da kyau ko? Nan da nan duk wanda aka turo in ya zo jin tafsiri kwana ɗaya kwana biyu shi ma sai me sai narke. Duk wanda aka turo ji rahoto in ya zo ji kwana ɗaya kwana biyu shi ma sai me sai ya narke. Shikenan sai a koma bid'a ta gaba, la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibuna. Wallahi mu ma da haka yake mana. Ku ji ku ji me yake faɗi, ku ji ku ji kullun zage zage yake yi. Ana zuwa aka ji kawai sai mutum ya rijista. Yanzu ya koma aka ce ku rabu da shi, ya tara mutane ne yana neman kuɗi da su wajen 'yan siyasa kuma kaji. Ai duk inda kake sai an kirkiro ta magana a kanka, duk inda kake. Jama'a kuna fahimta wannan da kyau ku ya kamata ku samu wannan kasa ɗin ku ji shi. Yana ba da labari abin malam akwai takaici. Ahlus sunna na wajen gaba ɗaya sai suka juya mai baya. Maimakon ɗaya daga cikin ku ake neman a mahadi sai ku yi me? Sai ku rufa. Saboda in kuka bari shi aka kawo da shi ko to an muku ukiltu yoma ukila thawrul ahmar, an cinye tirran da aka cinye jansan. Ina fatan mun gane wane ne a cikin ku ya zama mada, to sai ku rufa mashi sai ya kai ku. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Amma in aka dunkule aka barar da shi ko to ku dama ƙananan alhaki ne, darje ku kawai za a riƙa yi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai yake cewa amma inni lam unawwihu bismika illa alkhair. Yace ba abin da yasa ne mentioning sunanka alheri na nafa. Inna fulanan yaqsidu an-nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan minhu, abin da annabi yake nufi da mutum cikin su min ala fulanin, wani ne dan uwan su wani, ba kai nake nufi ba. Masurun bidainihi anil janna, ya ce to dan uwanka an tare shi ya ki shiga aljanna saboda bashin da ake bin shi. Fa in shi'tum, in kun so fabdu, ku fanshe shi. Yanzu wannan maganan cikin farin ciki ne ko cikin bacin rai ne? Bacin rai ne. Wai sai a kalli dan adam a ce dan menene yake bata rai, dan menene wane yake fada? A matsayinka na jagoran al'umma sai kaga sun yi ba daidai ba, dan me ba za ka bata rai ba? Kenan kana jin daɗin laifi da kurakuran da suke kenan. Allah shi kiyaye. Ai bi sadadad dain, ku je ku biya bashi. Wa in shi'tum, in kun so, fa aslimuhu ila azabillahi, ku sallama shi zuwa ga azaban Allah. Sai ce falau ra'aita ahlahu, da kaga ƴan uwan wannan mutumin, wa mai yataharrauna bi amrihi, yanda suka dinga kirdadan al'amarin mutumin, Faƙamu, suka miƙe, faƙado anhu, suka biya mai bashi, hatta ma ajidu ahadan yatlubu bi shay'in, har aka waye gari ba a samu wani mutum da ke bin shi ko kwandala ba. Kan ka ce kwabo sun je sun biya. Jama'a, wannan ita ce uhuwa al-islamiyya, yan uwantaka ta musulunci ta gaske. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Nan ne za mu saurara. Fasubhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.